Ina gayi ana ji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Assalamu alaikum ya musulmi. Insha Allah yau huɗuban mu za su kasance kan abubuwa uku ne a taƙaice. Na ɗaya, nasiha zuwa ga 'yan social media. Na biyu, bayani akan aƙidar da nake tafiya a kai kuma nake kira a kai, nake fata in mutu samu Allah da ita. Na uku, tsokaci akan zaɓen da za a yi gobe. Waye mai wayan nan ne? Na uku, zaɓen da za a yi gobe a Ghana da kuma ɗan sharhi akan demokuraɗiyya. To waɗannan abubuwa uku insha Allahu su ne huɗubar mu ta yau. Da farko mu fara da akan abin da ya shafi 'yan social media. 'Yan social media, ku ji tsoron Allah. Kuna wani laifi babba wadda idan kuka haɗu da Allah a kansa zai wuya ku samu rahama in ba ku tuba ba kuka je wurin Allah da haka. Wannan abu da kuke ku 'yan social media shine haɗa guri, haɗa guri, haɗa husuma, gwada kan malamai, gwada musulmi. Za ka ga wani malami ya yi wani darasi, ya karantar. Lokacin da yake karantarwa ɗin nan, la'alla mai yiwuwa tunaninsa bai kai kan wani malami da aka ɗauki hotonsa aka zo aka makala akan abin da ya faɗa ba. Ko ba haka suke yi ba ne? Malami da ya gama darasinsa sai a je a ɗauko hoton wani sai a zo a manna. Me amfanin manna? Wai a nuna da shi yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi kuma malamin daga ya gani sai ce, to malam wane da ni yake, bari mayar masa da raddi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aiki ya munana. Malamin nan bai ce maka da wane yake ba, bai kira sunansa ba, ka ɗauko hotonsa ka zo ka saka. Hoton shi kansa haramun ne, ga haɗa guri haramun. Yanzu wani social media, da haka za ku nemi kuɗi, da haka za ku je gurin Allah. Wallahi yawanci yan social media na abin da suke kenan. Za ka ga malami ya yi karatunsa an yaɗa, kawai sai ga ɗauki hoton wani an ji an gutsuri, sai su je su gutsuri inda ya musu, sai su je su ɗauko wani malami da suke so su haɗa faɗa ɗin, sai su zo su manna. Shi kuma malamin daga ya gani ce, to malam wani yanzu maƙiyina ne, ya mai mun raddi, ya zage ni. In bai haƙuri ba sai ce, to ni ma bari mayar masa da raddi. Wa ya haɗa guri? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ce, wannan musiba ce. Ka rasa inda za ka nemi kuɗi sai ta hanyar haɗa faɗa. Haɗa musulmi faɗa ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma malamai. To dama idan malami yana karantarwa, ai da mutane yake magana, ba da dabbobi ba, haka ne? Yana nasiha wa mutane yake ba da dabbobi ba. Amma ka je ka tsamo sunan wani wanda kake so, ka ɗauko hoton wanda kake so, ka zo ka saka, ka haɗa faɗa. Inna lillahi, wallahi laifin nan babba ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Kuma ma wani abun bakin ciki, wai kuɗi suke nema da haka. Dan suka ɗauko hoton wani malam wani suka saka, to zai sa followers su riƙa hawa, a hau da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Neman cin abinci ta hanyar haramun.
Neman kuɗi ta hanyar haram, neman kuɗi ta hanyar gore gore, haɗa faɗa, husuma. 'Yan social media, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina wannan? Sau nawa ne ni zan yi magana, wallahi tallahi lokacin da nake maganan nan ba na tunanin malamin da aka ɗauki hotonsa aka saka, sai ga ɗauki hoton wani an saka kawai ce wanda shi nake yi. Wani malami zai yi wata magana, la'alla ba da ni yake yi ba, sai a ɗauko hoto na zuwa saka. Sau nawa aka taɓa wani haka tsakaninmu da Sheikh Kabiru Gombe? Daga na yi magana sai a ɗauko hotonsa a saka, daga yi magana sai a ɗauko hoton a saka. Hoton haramun ne, haɗa guri haramun ne. Abinda suke take na yan social media. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ku tunanin kwanciyar kabari, ba ku tunanin hisabi, ba ku tunanin haɗuwa da Allah. Haɗa kan musulmi faɗa, gwada kan malamai, ta da husuma, annamimanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga illan hoto ko? Kun ga sharrin hoto ko? Ko ba ga sharrin hoto ba? Yanzu da shi ake haɗa faɗa. Yanzu inda babu wannan hoton da ake zuwa ake mannawa, shikenan an zo an sa darasin malami, ya yi karatunsa, ya karantar, ba a san da wa yake yi ba, ba a san da wa yake yi ba, ba haɗa shi faɗa da wani ba. To abin da social media suke kenan, kuma yawancin su haka suke. To shin wai abun tambaya, ba zai yan social media ɗin nan su yi sana'a su ba tare sun ɗora hoto wani a jikin darasin wani malami? Wala duk musiba take faruwa yanzu a duniyar musulmi, wallahi wannan ita ce. A ɗauki hoton wani malami a saka lokacin da malami yake karatunsa, tunanin wannan malami ma bai zo zuciyarsa ba, bai zo rayuwarsa ba, ba da shi yake yi ba, an zo an haɗa su faɗa. Shi kuma ɗauki gaba da shi, ce malam wani ya ci mutunci na, ya yi cin zarafi na, in bai yi haƙuri ba shi ma ya zo mai da raddi. Kai yan social media, wallahi wannan abun da kuke yi muninsa ya yi muni, muninsa ya yi muni. Haɗa faɗa, hoto, kun ga illan hoto ko? Wallahi tallahi hoto yana da illoli sun fi 100 in nace dan irga muku illar hoto a wannan zamani. Haɗa yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba su tina kwanciyar kabari, ba su tina haɗuwa da Allah. To mu da mun yi alƙawari, duk abin da za mu gaya muku gaskiya ne. In mun yi kuskure kuma wannan mu 'yan adam ne, ba mamaki a ciki. To wanda ya ji wannan nasiha ya ɗauka, ruwansa. Wanda bai ji ba ya ci gaba da haɗa faɗa, ruwansa. Ni dai duk wani ɗan social media da yake da alaƙa da wannan karantarwa, ban yadda na yi karatu ka ɗauko hoton wani malami ka saka ba, ko waye kuwa. In ka je ka saka, ruwanka kai da Allah. Ba wanda na taɓa ce ni a wuri na hoto haramun ne, ya kuma na ce a so hoton wani a nuna da shi nake, hoto haramun ne. Haka duk wanda ya ɗauki hoton wani ya maƙala a jikin darasina ko huɗuwata, shi da Allah, ruwansa. Wannan na faɗa ƙarara ba ɓoyewa. Ban kuma taɓa ce a ɗauki hoton wani a manna ba don a ce da shi nake, ban taɓa ba, ban taɓa ba. Wanda ya yi tsakaninsa da Allah, shi ya san yadda dai a gaban Allah, shi ya san yadda zai kare kansa. Amma dai wannan haramu ne, haɗa guri, haɗa fitina, haɗa husuma, gware wa al'ummar musulmi, kuma kana ce kai musulmi ne, wato baka san a zauna lafiya ko baka san a zauna shiru. Allah sauwaka. Wannan shi a taƙaice. Sai abu na biyu, aƙidan da muke tafiya a kai, nake tafiya a kai, nake kira shi ne, ko duk wani abun da zan ce Allah ya ce ko annabi ya ce, a iya zuciya na, a iya sani na, gaskiya ne. Don tunanin abun da wani zai faɗa ba zai.
Ba san manzon Allah ƙarya ba. In an samu kuskure kuma, wannan abu ne dama normal, kowa yana kuskure. Amma ba don canja ma Allah maganarsa don gamsar da wani. Yi wa Allah ƙarya don gamsar da wani, yi wa manzo Allah ƙarya don gamsar da wani, Allah ya tsare ni, kuma Allah ya tsare ku. Abinda musulunci dama yake so, duk abin da aka dangana ma Allah ka tabbatar da gaskiya ne. Duk abin da aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tabbatar da gaskiya ne. In an samu kuskure, wannan kuma kai ɗan adam ne, ba mamaki a ciki. Hakanan maganar Allah, aƙidata, maganar Allah ita ce ta sama da kowa. In Allah ya faɗa ba mai faɗa, ba a kuma cin gyaransa, baya kuskure. Na biyu, maganar manzo Allah ita ce sama da kowa bayan ta Allah. In manzo Allah ya faɗa, magana ta ƙare. Na biyu, maganar sahabbai, na uku kai, maganar sahabbai bayan maganar Allah, bayan maganar manzo Allah, maganar sahabbai ita ce ta sama da kowa. Wannan aƙida ta ce. Na huɗu, ƙurunul mufaddala, wato ƙarnin da fi kowanne falala, wadda ana ganin ana siffanta tabi'i da shi. To maganarsu ita ce sama da ta 'yan baya. In aka cire ta Allah, aka cire ta manzon Allah sallallahu alaihi, aka cire ta sahabbai, to ta su ce. Wannan aƙida ta ce, kuma ita nake kira a kai. An fahimci wannan? Abu na gaba shine, ba wani mutum a duniyan nan da za mu ɗauki tsagwaron maganarsa don girmansa, don darajarsa, a lokacin da wannan magana tasa ta saba mata Allah, ta saba mata manzo Allah ƙarara, ba ma wannan. Kuma ban taɓa gina ku akan wannan ba. Ni kaina mai maganan nan, Idris bin Abdulaziz, ban taɓa gina wani ya yi mun makauniyar biyayya ba. Shine ka bi ni sakaka ba tare da ka san dalili na ko hujja na akan abin da nake kai ba. Ban taɓa ba, kuma ku shaida ne, ban taɓa ba. Baya cikin da'awa na, bai cikin tsari na. Sai yasa ma nake ba ku daman ku ƙalubalance ni ko ku tambaye ni in na faɗi abu. An fahimci wannan? Abu na gaba shine, idan malamai sun yi saɓani a tsakaninsu akan wata matsala ta addini, to abin da na ginu a kai, na gina ku, shine ku ɗauki mai dalili ku bar marar dalili. Ku ɗauki mai dalili ku bar marar dalili. Wajen ɗaukawa ɗin nan kuma ba ruwanka da lura da a wani ƙungiya yake, a wani ɗariƙa yake, a wani mazhaba yake. Kai ka ɗauka ne gwargwadon bisa dalilinsa, bisa hujjarsa da ya bayyana maka. Ba ta'assubanci, ba ƙabilanci, ba ƙungiyanci, ba ɗariƙanci, ba shi'anci, ba gargajiyanci. Ka ɗauki maganar mutum ne bisa dalilinsa da hujjojinsa. To in haka ne, ko da ka yi kuskure, Allah zai maka afuwa. Saboda me? Ba ganganci kai ba, ba son zuciya kai ba, ba ra'ayi ka bi ba, kai iyakan fahimtanka wannan malami dalilinsa su ne masu ƙarfi. To Allah zai maka afuwa. Amma in ka sa son zuciya, ka sa ra'ayi, to wannan kuma nan ne matsalar take. Nan ne matsalar take. An fahimci wannan? Tayyib. Sai abu na gaba akan abin da ya shafi zaɓen da mutanen Ghana za su yi gobe. Kafin nan zan ɗan yi magana kan demokuraɗiyya. Kun san ita demokuraɗiyyar nan wani tsari ne na yammacin duniya wanda ya saba ma tsarin Allah da manzonsa. Tsari ne waɗanda mutane ne kamar mu suka zauna suka tsara shi a bisa ra'ayinsu, a bisa fahimtarsu. To sakamakon haka sai suna gudanar da wasu abubuwan da suka saba ma Allah da manzonsa. A tsarin musulunci, shugaba ba sai zai alkawari wa mutane zan yi kaza, zan yi kaza ba, ya ɗauki alkawari ba, a dama wajibinsa ne abin da ya kamata. Amma demokuraɗiyya, mutum dai zai ta alƙawura kaza kaza kaza, Allah ma bai cika su ba. Haka ne? To amma tsarin musulunci babu ɗauka alƙawari. Zan muku hanya, zan jawo muku wuta, zan gyara muku tattalin arziki, zan muku hanyoyi, zan muku asibiti, zan muku makarantu, zan sayar muku da aiki. Wannan shine tsarin demokuraɗiyya. Ta yi ya zo ma bai cika su ba. Amma a tsarin musulunci, shugaba kawai alƙawarin da zai yi shine zai bi Allah da manzonsa, zai bi hanyar manzon Allah, zai bi hanyar sahabbai a musulunci fa. Saboda ba buƙatar sai ya ɗauki alƙawarin zan yi kaza. Dama wajibinsa ne abin da zai zama maslaha ga al'umma, wajibi ne wannan a fa musulunci. Haka kenan musulunci ya saba wa me? Demokuraɗiyya. Hakan nan haɗa musulunci demokuraɗiyya abu ne wanda ba zai yi ba. A mutanen Ghana za su yi zaɓe gobe. Akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Musulmin nan ya taɓa yi, ai wanda ba musulmin nan ba ya taɓa yi, sun gani. Ga kuma musulmi ya fito wadda bai taɓa yi ba, kuma gobe za su yi zaɓe. Kamar yadda ya faru da mu a nan Najeriya, Buhari ya tsaya, Jonathan ya tsaya. Jonathan ɗin nan da ba musulmi ba ya taɓa yi, an gani, amma Buhari bai taɓa yi ba, a dai mulki irin na mai na demokuraɗiyya, ba na soja ba. Kamar yadda a Ghana, Jandara menene da Muhammad, Jandara Muhammad ya taɓa yi kuma ba musulmi ba ne. Yanzu ga musulmi ya taho. To mutanen Ghana kansu ya ɗaure. Shi wanda ba musulmin nan ba ya taɓa yi, sun ji daɗinsa, abubuwa sun samu sauƙi. To ba su san wannan shi musulmin ya dai ƙare ba. Shi da nake shawaran da nake ba su, ku je ku yi istikhara, ku biya ma Allah zaɓi, Allah ya sa ku zaɓi wanda ya dace. Kun ga nan muka kyautata wa Buhari zato, ba mu Jonathan ba, amma daga baya kuma abubuwa suka zo suka lalace, har ana cewa ma gara Jonathan da Buhari, ana cewa ma gara da ba musulmin ba da musulmin. Aikin hajji ya zo ya tashi, abubuwa suka yi tsada, faɗace-faɗace suka zo suka ƙaru, ga suna abubuwa da wanda kowa ya riga san su a zamanin Buhari. Har mutane suna cewa gara ma da a dawo mana da mulkin shi Jonathan wanda ba musulmi ba. To muna roƙon Allah kada mutanen Ghana samu kansu irin wannan hali da muka samu kanmu a ciki. Su zaɓi shi musulmin, a za samu irin wannan matsala ɗin, su suna cewa ma gara wancan ɗin. An gane na sa gaba? Sai sa ni shawarar da nake ba su, dukkan ku tashi ku yi sallah, ku nemi Allah, ku nemi Allah zaɓi. Ya Allah, ka sa mu dangwala mu wanda ya dace, wanda zai taimaka mana, ya taimaka mu addinin mu. Domin matsalan da ake faruwa shine za ka ga wani mukami musulmi ya tsaya, to kuma in ya tsaya sai ya fi kyautata ma waɗanda ma ba musulmin ba. Ku musulmin yana gadara cikin ku, sai ya danne muku haƙƙi. Amma wanda ba musulmi wala Allah ya ji tsoron kuma ya ba ku duk haƙƙin da aka ba ku. Amma ɗan uwanku musulmi ko sai ya zo ya danne muku. In aka yi magana ce ai ni ma musulmi ne. To kai ma musulmi ne, baka ba musulmi haƙƙinsu ba, baka kula da addinin ka ba, baka masa aiki ba, ka kawo masa ma cikas, me alfaharinka da cewa kai musulmi ne? Sai sa demokuraɗiyyar nan tana da matsala, matsaloli da yawa, tunda ba tsari ne ba na musulunci ba. Mu kuma a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da abu ya zo sai mu ce to sai mu mai da abu musulunci, sai mu mai da shi musulunci. Su kuma suka hau ba ruwansu da musulunci. Ku duba yadda aka yi musulun musulun a ƙasar nan. Dukkan mu mun yi musulun musulun saboda menene? Addini. Amma su waɗanda ake zaɓa da sunan musuluncin ba ruwansu da addinin, ba shi ne ajandansu ba, ba su ne a gabansa ba, ba shi ne a gabansu ba. Saboda hakan nan Demokuraɗiyya ɗin akwai matsala a cikinta, akwai matsala. Mu kishin musuluncin mu yake sa aka sai da musulmi mu yi tururuwa, amma shi kuma daga ya hau ba ruwansa da musuluncin. Ko zai fi tursasawa ma, ko zai fi kuntatawa. Zamanin Jonathan nawa ne kujeran aikin hajji? A zamanin Buhari nawa ne? Ba sai na tsaya na bayani. In ka zo wajen abinci, in ka zo abubuwan rayuwa, to mun yi da sunan musuluncin, me musuluncin ya amfana mu, me muka amfana da shi? Don Allah nake magana, mu me muka amfana da shi? Me musulunci amfana da shi a lokacin dan uwanmu musulmi? Ci baya ma aka samu. Fitina arewa, bandit arewa, Boko Haram arewa, kidnappers arewa, tsadan abinci arewa, talauci arewa, jahilci arewa, komi arewa. A lokacin da ɗan uwanmu ne ko musulmi, ɗan arewan ko musulmi. Kuma ma da lokacin da muka zaɓe su da sunan musulunci sun kyautata mulkinsu, wala zai iya jawo da ba musulmi ba ma su ce kai, addinin nan na adalci ne, an samu sauƙi a gwamnatin musulmi. Amma mutanenmu banda kisa ne suka sha a arewa, daga an gan shi a ce Buhari a buge shi, daga an ga musulmi a ce Boko Haram a buge shi. Shi nan bai ji daɗi ba, can bai ji daɗi ba. Allah ya sauwaƙa. Saboda haka mutanen Ghana, ni dai babban shawaran da nake baku, ku bai ma Allah zaɓi, ya sa ku zaɓi abin da ya dace. Yawwa, an fahimci wannan? Yawwa, ku bai ma Allah zaɓi. Duk wanda ya bai ma Allah zaɓi, ba zai nadama ba. In dai ka bai ma Allah zaɓi, ba nadama a ciki. Allah ko zai zaɓa maka. Yawwa, ka ga nan ba ce mun karkata zuwa ga ɓangare zuwa ga ɓangare, don duka akwai musulmin da suke da wannan ra'ayi din, akwai musulmin da suke da ra'ayin a zaɓi wadda ba musulmin ba, akwai musulmin da suke da ra'ayin a zaɓi musulmi din. To ni abin da na ba da shawara shine kowa ya zaɓi. In dai kai musulmi ne, kai je kai zaɓi daren gobe Asabar kafin ka fita. Ce ya Allah, to an ɗauke wuta ne. To a taƙaice dai wannan shine saƙo na zuwa ga mutanen Ghana. An fahimta? Yawwa. Ban sani ba, kila ko na yi bulaguro in ɗan yi tafiya. To idan Allah ya sa tafiya, Malam Sagiru shi ne bayan tafiya na. Wannan shine. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلى إخواننا الذين يستعملون المواصلات الزمنية في إشعال الفتنة بين المسلمين، بين العلماء، ليعلموا أن هذا حرام وجريمة كبرى، إشعال الفتنة بين المسلمين، بين العلماء، في جعل صورة عالم من العلماء لإشعال الفتنة، هذا أمر عظيم. الصورة محرمة في ديننا وفي شريعتنا، الصورة حرام، ومع ذلك تستعملونها لإشعال الفتنة بين العلماء، بين المسلمين، لأجل المال. أعوذ بالله، هذه جريمة كبرى. المال فتنة، والصورة حرام، لا يجوز، حرام إشعال الفتنة بين المسلمين، بين العلماء. ماذا تجد؟ ألا تخاف الله؟ ألا تخاف القبر؟ عذاب القبر؟ سؤال القبر؟ أعوذ بالله. ماذا تريد؟ ماذا تقصد؟ إشعال الفتنة لأجل المال؟ أعوذ بالله، أعوذ بالله. يا للعجب، يا للمصيبة، يا للفتنة. المال فتنة يا أخي، اتق الله، اتق الله يا أخي. لا تكون سببا الحرب بين العلماء، بين المسلمين، حتى يرد بعضهم بعضا ويبغض بعضهم بعضا، وأنت السبب، وأنت منشئ الفتنة ومنشئ الحرب لأجل المال. إنا لله وإنا إليه راجعون. اتق الله يا أخي، الدنيا فانية وما فيها فان. ماذا تريد؟ المال؟ المال؟ اتق الله يا أخي، لا تكن سببا للحرب بين المسلمين، وخصوصا بين العلماء الدعاة، الدعاة علماء. كل يوم ترسل الصورة، كل يوم ترسل الصورة، وتعلم أن الصورة حرام محرمة. هناك أحاديث كثيرة، أحاديث كثيرة من النبي صلى الله عليه وسلم، وثابتة وصحيحة لا غبار عليها، تحرم الصورة، اختلاطها ونشرها بين الناس. اتق الله يا أخي، المال فتنة، المال فتنة. لا تكن سببا للحرب بين المسلمين وبين العلماء. وأنا أقول لك صراحة يا أخي، صراحة بدون مداهنة أو مجاملة، إذا أخذت صورتي ووضعتها تحت درس عالم من العلماء أو شيخ من الشيوخ لتغري بيننا، أنت مع ربك، والله يكفينا شرك. أنا ما أمرتك بهذا ولم أدعوك إلى هذا، هذا رأيك، هذا عملك، وسوف تلقى الله ويحاسبك على فعلك، أنت وحدك يحاسبك على عملك، إن كان خيرا فخير وإن كان شرا فشر. اتق الله يا أخي، الدنيا ليست شيء، جيفة. اتق الله يا أخي، اتق الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله.
الحمد لله على نعمه ظاهرة وباطنة، ونستغفره ونتوب إليه، ونسأله أن يغفر لنا خطايانا وذنوبنا ما علمنا منها وما لم نعلم. معاشر المسلمين، كما قلنا، إن من عقيدتنا أن كلام الله هو الأعلى لا يعلى عليه. كلام الله هو الأعلى، لا كلام بعد كلام الله، لا كلام بعد كلام الله. إذا قال الله شيئا لا يقول أحد قولا بجنبه. وبعد الله الرسول صلوات الله وسلامه عليه. وإذا قال الرسول قولا في شريعتنا وفي ديننا لا يقول أحد غيره، هو المرسل وهو النبي. وبعده الصحابة، صحابته رضوان الله عليهم أجمعين، هم أصحاب قول بعد النبي، وبعدهم قرون المفضلة التابعين. هذه عقيدتنا، لا كلام بعد كلامه. وإذا اختلف العلماء فيما بينهم في مسألة من المسائل نختار أقوى دليل، لا عصبية، لا عرقية، لا قومية، لا طائفية ولا حزبية، وإنما نختار قوله لأجل الدليل. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. هذه عقيدتنا، هذه عقيدتنا. وإخواننا سكان غانا في غرب إفريقيا سوف يذهبون غدا إلى أماكن الانتخاب الوطني، الانتخاب الرئيس، انتخاب الرئاسة، رئاسة الدولة، يختارون رئيسهم. ومشورتي إليهم ونصيحتي إليهم أن يذهبوا ويصلون ركعتين اختيارا استخارة حتى يوفقهم الله تعالى بما هو خير. هذه نصيحتي. والديمقراطية نظام يخالف الإسلام من أساسه، من أساسه، لأن في الديمقراطية الناس هم المشرعون، هم الحكام، الأمور بيدهم. هذا مخالف لشريعتنا. وفي شريعتنا الله هو المشرع، لا يشرع حكما إلا الله ورسوله. أما في الديمقراطية والناس هم الحكام، هم الشراع، هم المشرعون. هذا مخالف للإسلام ومخالف لشريعتنا، مخالف. وأصحاب الغرب الغربيون هم الذين أتوا بالديمقراطية لا الإسلام. أصحاب الديمقراطية هم الغربيون، أمريكا، بريطانيا، وغيرهم من دول الكفر، هم الذين أسسوا وأنشأوا الديمقراطية حربا للإسلام وحربا للمسلمين، حربا للإسلام، حربا للإسلام، حربا لشريعتنا، حربا لديننا. وعجبا كل عجب، يقول المسلم، مسلم يقول: لا عدل ولا إنصاف إلا في ديمقراطية. هذا كذب يا أخي، كذب وجهل، كذب وجهل، لا يجوز هذا القول. الإنصاف والعدل في الإسلام، لأن شارع عادل هو الله، الله عادل، الله عادل، والنبي عادل، وكيف الديمقراطية؟ اتقوا الله أيها المسلم، اتقوا الله أيها المسلمون، اتقوا الله. العدل كل العدل والإنصاف كل الإنصاف في شريعة الإسلام، لأن من أسماء الله العدل، العدل. وكيف تقول لا يوجد العدل ولا يوجد الإنصاف إلا في ديمقراطية؟ هذا قول بهت وكذب، كذب. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين وصلوا على نبيكم.